Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam yan uwa, barkamu da warhaka. Muna bakin gangara, muna dab da mu kai ƙarshe a cikin jerin gwano wa'annan 'yan nasihohi da muke kawo wa bayan Allah. Don haka dole ne mu wato ainihin fara tattara kayanmu domin mu kuma shiga wata gaba, ba don mun gajiya ba, ba don abin da za a faɗa ya kasa ba, a sai don abin da za a faɗa ɗin yana da yawa kuma ɗan lokacin ba zai wadata ba. Wannan tsukarawa ake yi a ɗan tattaro a gaggando, wato a gafiya ta tsira da na bakinta. Yan uwa, dole ne mu yi hankali, mu yi kula, mu yi la'akari da cewa duk duniyan nan da kowa zai zama mai arziki ba abu ba ne na mamaki a gurin Allah Madaukakin Sarki, ya fi komai sauƙi. Domin a hadisul kudusi ya faɗa wa annabi cewa, ya kai annabi, ka faɗa musu cewa da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tsaye a bagire ɗaya, kowa ya roƙi abin da yake buƙata kuma Allah ya cika masa wannan burin. To fa ba abin da yake a gurin Allah ba zai rage ba daidai da ƙwayar zarra, saboda arzikin da Allah yake da shi. Allah sa ka ce Allah ba malala gashin tunki ake cewa ko duniya Allah cika maka kowa ita sama da ƙasa, daga farkon halitta har ƙarshe, mutane da aljanu, ba abin da zai rage na arziki a gurin Allah. Idan ma zai rage, to kamar an tsoma allura ne a cikin teku an zaro ta. Saboda haka Allah yana da arzikin da zai wadata kowa, amma me yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana saukar da gwargwado ne, gwargwadon yanda mutane za su bauta masa. Akwai mutumin da idan Allah ya hana shi dukiya kafircewa zai, wallahi zai zama kafiri. Da yake Allah rahimun ne, sai ya bashi dukiyar, sai a zauna lafiya, sai ga yana ibada. Wani daga lokacin da ya rasa kuɗi, to wallahi an daina gane ta kansa kenan, sallan ma sai dai a hankali, tunaninsa ga baki ɗaya ya sauya. Wani kuma idan aka bashi dukiya, to wadaƙa da cin mutunci da rashin mutunci da shegantaka iri-iri sun tashi, sai Allah ya bashi talakansa, don Allah yana son sa da rahama da jin kai, kada shiga wuta. Domin duk talaucin da zaka ji, gara ka ji talauci da ka shiga wuta. Baka taba ganin wutan ba ne shi yasa, baka taba karanta sifofin wutar ka ji balbalin bala'in da ke cikinta ba ne shi yasa kake fatar. Sai ka ji mutum ya ce haram, dukiya ko ta haram ce Allah ya kawo ta. Ya ka san menene haram? Ka san illar da ke cikin tashin hankalin da ke biyo bayan haram, har da fariya? To Allah ya kiyaye mu. Saboda haka Allah yakan ba wasu dukiya ne saboda su ji daɗin bauta masa, jarrabawa ce. Kamar yadda ke barin wasu da talauci domin su ji daɗin bauta masa, shi ma jarrabawa ne. Wallahi wani mai dukiya aka hana shi ya daina ibada, ya fita daga musuluncin ma. Wani kuma mai talakan idan aka bashi dukiya, shi kenan baya da lokacin kula Allah kuma, shi kenan al'amarinsa ya lalace. Shi yasa Allah yake saukar da dukiyarsa gwargwadon iyawa. Wani ba zai samu ba sai a ƙarƙashin wani, a gutsura masa, ƙarshen wata a sake mintila masa, can wancan watan kafin ya ƙare ya ƙarasa da bashi. Hakan sai ta dukufa ya ta roƙon Allah, Allah ka bani, Allah ka bani, har mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Shi kuma wannan sai a bashi ya ta wahala da dukiyar, ya yi gobe tunaninsa yana Germany, jibi yana America, gata yana London, jibi yana Dubai, nan ya tara ya za a dai, yana yi yana bauta, yana yi yana bauta, yana gani daga nan har rai ya zo ya halinsa. Almuhimmu dai Allah ya basa cikin musulunci da kuma imani. Sai ne ce to wanda ba musulmi ba fa? Ai shi musulmi wanda ba musulmi ba, ba yana da lafiya ba, tasa ce, gidansu ya siya, ko iyayensa ne suka bashi? Ruhin da yake numfashi da shi rayuwarsa tasa ce, siyowa ya yi? Akwai mai shi. Abincin da yake ci, ɗanɗanon da yake da shi, ganin da yake da shi, idanu da kunne da iya lissafi da kwakwalwarsa da tunaninsa da structure na jikinsa da ƙasar da yake takawa da saman da suke masa rumfa, ya ga rana, ya ga duhu, ya kwanta, ya bacci, ya tashi, duk nasa ne? Duk ba akwai mai masa su ba? Allah ne. To tun da ya ƙi bin umarnin Allah akan wannan ni'imomi, shikenan Allah ba azzalumi ba ne. Saboda haka za ka same shi yana da wasu daga cikin halayen kirki, ya taimaka wa wancan, ya ɗauki dukiya ya ba wancan, ya gina gida, ya yi wane ne, ya taimaka ma iyayensa, ya yi waye. Duka ayyuka ne da musulmi da wanda ba musulmi ba sun yi tarewa a ciki. To tun da shi yana yi, sai a ci gaba da bashi wa'annan abubuwan don a yi kan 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 lahira Allah ba ma ya buƙatar ganinsa. Innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan Fi duniya. Allah ba shi da buƙata da shi. Yan uwa, Allah ya samu dace, Allah ya mana jagoranci. Sai kuma wani jiko idan Allah maɗaukin sarki ya samu na da rai da lafiya. Ni Umar Isa Alfaruk nake cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum.